Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Satin da ya wuce mun yi karatu zuwa ƙarshen aya ta 84. Ƙarshen ƙisar Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Mun ji irin kira da Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya yi zuwa ga mutanensa game da wannan mummunan aiki da suke aikata, da irin martani da suka yi, da kuma hukunci da Allah ya yi a tsakaninsu. To dukkan waɗannan ƙissoshi da Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙissanta mana, darussa yake bamu game da yadda za mu yi mu'amala da shi kan abin da yake so da abin da bai so, da kuma irin hukuncin da yake yi ga wadda ya saba mishi, ya kafirce mishi, ya sanya mishi abokin tarayya, da kuma irin hukuncin da yake yi ga wadda ya mishi da'a, da sakamako da yake bayarwa ga wadda ya mishi da'a. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce hakika ya kasance cikin kissoshi da muke baku, muke kissanta muku na al'ummomin da suka shuɗe. Allah ya ce akwai ababen ɗaukan izina da darussa, Allah ya ce ga ma'abuta hankali. To yau insha Allah za mu shiga kissar Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Annabi Shu'aib, Allah ya aike shi zuwa ga mutanensa, mutanen Madiyan. Bayan kafirce ma Allah da suka doge a kai, bautan waɗansu ababa koma bayan Allah, yana daga cikin abin da suka yi fice da shi shine zalunci da cutan bayan Allah. Duk yadda za su yi mu'amala da wani, duk yadda za su yi mu'amala da wadda suka fi shi, to sai sun zalunce shi. Wato mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam suna kama da da yawa daga cikin manyan Najeriya. E ka bi kissar Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, za ka ga mutanen Annabi Shu'aib wato suna kama da da yawa daga cikin manyan Najeriya. Wato mutane ne waɗanda su Allah ya ba ma dama a cikin al'ummar, kuma su ne macutan al'ummar. Su ne waɗanda Allah ya ba su dukiya, su ne waɗanda Allah ya fito da su, su ne waɗanda Allah ya ba su mulki, su ne waɗanda Allah ya ba su damammaki a cikin al'ummarsu, kuma su ne manyan macutan al'umma ne. Ba su yi kama da da yawa daga cikin shugabannin Najeriya ba. Za ka ga wadda ya fi kowa manyan gidaje a jihar, wadda ya fi kowa manyan kadarori da dukiya a jihar, sai ka same shi shine na ɗaya daga cikin manyan macutan jihar. Alhaji ne za ka ga shi kaɗai yana da gidajen mai, shi ma kansa sai ya zauna ya iya lissafa su, amma sai ka samu zaluncinsa na karewa akan 'yan acaɓa da 'yan adaidaita su. Famfon za a je a yi maguɗi a kansa. Ai Alhaji an ji kunya idan aka ce kuɗin ɗan acaɓa ko dukiyar ɗan adaidaita sahun ya makale a cikin dukiyarka. Za ka ga mutum babban ɗan kasuwa ne na hatsi, zai iya shigo da tireloli, sto kawai da yake da shi da za a iya shiga da abinci a ajiye a wannan sto ɗin manya-manya ne, sai ka samu shi ne masu danne danne makuɗi a wajen awu ko sikeli a cikin al'umma. Akwai da ko shinkafa aka kawo sai an farke ta, an rarrage ta, Tukunna a sake ɗinke ta. To kaga wadda Allah ya bashi tirelolin abinci da zai yi harka a ciki, ya dawo yana rage ma wadda zai sayi buhu ɗaya ko ya cuci wadda zai auni mudu 10 ko 20, ai ya ji kunya. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Yana daga cikin mafi haɗarin abun da za ka je ka tsaya a gaban Allah da shi shine hakkin mutane. Yana daga cikin mafi haɗarin abun da za ka tsaya a gaban Allah da shi na laifi shine ka je gaba ga Allah da hakkin mutane. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, latu addunnal huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Annabi ya ce wallahi za ku mai da hakkin mutane ranar kiyama. Da ku miyar, da ku miyar. Ba abun da zai salwanta na wani a hannunka, annabi ya ce za ka biya shi. Wadda ka fi kowa kusanci da shi, a ce matarka, wallahi idan hakkinta ya makale a kanka da ka biya ta ranar alkiyama, balle wadda ba dangin iya ba na ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man kanat indahu mazlimatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce duk wanda ya san hakkin wani ya makale a hannunsa da sunan zalunci, ka cuce shi, ka zalunce shi, annabi ya ce ka je kuwari tun yau. Ya saci 100,000 na jiha, duk ɗan jihar zai tsaya da kai ranar alkiyama. Duk ɗan jihar. Idan dukiya ce ta ƙaramar hukuma ka sata, wannan ƙaramar hukumar, duk ɗan ƙaramar hukumar zai tsaya neman hakkinsa akan ranar alkiyama. Kuma ka gane inda lissafin yake, duk wanda ka gan shi da matarsa a gida da iyalansa suna zaune, hatta ɗawainiyar da ake yi na gidan shi yake yi. Wani ɗan kasuwa ne, wani ma'aikaci ne, wani sana'a yake yi, wani noma yake yi. Mansagir za ka samu mutum ya fita ya je kasuwa ya nemo kuɗinsa, kuɗin kuɗinsa ne, mallakarsa ne. Amma idan akwai wani hakki na matarsa da ya kamata ya sauke, ya ƙi ya sauke, zai walakanta ranar alkiyama. Kuɗin kuɗinsa ne. To ina wadda ya riƙe kuɗinsu ba kuɗinsa ba? Wannan zama da kake da iyalinka, idan hakkinta na ciyarwa, tufatarwa da duk abin da aka ɗora maka, kuɗin kuɗinka ne, naka ne, naka ne, mallakanka ne. Ko hisabi aka je filin alkiyama da ka fita don mallakarka ne, amma sai ka ƙi sauke hakkinta, Allah bai zai barka ba. To ina kuma kuɗin da yake hannunka nata ne, ka ƙi ka sauke hakkinta? Ina kuɗin da yake hannunku na al'ummar ne, al'ummar kuka ƙi sauke hakkinta, kuka je kuka gina kanku da 'ya'yanku da masoyanku. Kwangila wannan da kaga ake yi, kwangila yanzu za ka samu gwamna shi zai ba da kwangilan, shi zai yi kwangila, shi zai ƙara kuɗin kwangilan. Idan kwangilar za a yi ta a miliyan 10 ne misali, shi zai yi kwangilan sai a sa mata miliyan 15. Idan kuma ya ba da kwangilan, duk kusancinsa da wadda ya bawa, to akwai 30% da za a cire a dawo mishi da shi. Your Excellency, ai an ji kunya. To haka mutanen Annabi Shu'aibu su baƙaƙen macuta, baƙaƙen macuta ne. To amma ko za ka yi cuta, anguwar da a anguwan ku ne masu kuɗi, don me kuma za ku cuce su? Ai aƙalla ba ku kyautata musu ba, ku hana su naku. Amma kuma bayan ba nasu kuka, ba naku kuka hana ba, kuma nasu ma ku dinga tatsan su. Annabi Shu'aibu sai da ya gaya musu a suratu Hud, Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Wa ya qaumi awful mikyala wal mizan.
يا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Sai ya ce musu baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiban, zuwa ga Madiyana Allah ya ce mun aika musu ɗan uwansu Annabi Shu'aib. Kala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Kar ku bauta ma wani koma bayan Allah, sannan kar ku bauta ma wani tare da Allah, kar kuma shirka, kar kuma Allah tare. Wala tanqusul mikyala wal mizan, ya ce kuma kar ku tauye mudu, kar ku tauye sikeli. Ku ji sai ya ce musu wa inni arakum bi khairin, ya ce don na lura Allah ya wadata. Kai mai kuɗin gari kuma ka zo kana cutar mutane. Wa inni arakum bi khairin, ya ce na lura kuna tattare da alkhairi, na lura Allah ya wadata ku, na lura Allah ya buɗa muku. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, ya ce kuma ina je muku tsoron azabar wani ini da za ta muku riga da wando ranar alkiyama. Wa ya kauni, ya ce ya ku mutane na, auful mikyala wal mizana bil qisti, ku cika mudu da skeli da adalci. Duk wanda za ku auna mai, ku mai adalci. Duk wanda za ku auna mishi, ku cika mishi sikeli yadda kuke so a cika muku. Wala tabakasun nasa ashiya'ahum, kar ku dinga tauye wa mutane kayansu, kar ku dinga tauye wa mutane dukiyarsu. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kar ku dinga yaɗa barna a bayan ƙasa. Sai ya ce musu baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, ya ce halal ɗinku da Allah ya ba ku, baqiyatullahi shine albashinka, baqiyatullahi shine halal ɗinka. Yace musu baqiyatullahi khairul lakum, abin da Allah ya wanzar muku, abin da Allah ya ba ku na halal ɗinku shine mafi alkhairi gare ku in kuntum mu'minin, idan ku mu'minai ne. Sai ya ce wa ma ana alaikum bi hafiz, ya ce amma ni ba mai kiwo ba ne akan ku, na muku wa'azi in bi ku na ga kun yi aiki da shi ko ba ku yi aiki da shi ba. Yace wannan ba aiki na ba ne. Jama'a, ya wuce ko bai wuce ba yanzu? Ya wuce. Da wanda ya cuci jama'a, da wanda ya tara dukiyar jama'a, da wanda ya yi magudin, da wanda aka ma magudin, yanzu duk wannan wa'azin da Annabi Shu'aibu ya wuce. E duniya ke duk wanda bai fahimce ta ba sai ya ma kansa illa. Ka tuna mahaifinka lokacin da yake raye, in ya mutu, idan ya ga wani ɓangare a gida ya tsage ko ya yi wani abu, ka ga yadda yake damuwa a gyara. Yanzu ya tafi ya bar gida. In duk ma ya zube bai san ya zube ba. Ita duniya kar ka mata wannan riƙon haukan, kar ka mata wannan riƙon haukan. Bakiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, ya ce wa ma ana alaikum bihafiz. A wani ku ya ce wailun lil mutaffifin.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
liyawmin azim. Allah ya ce wailun lil mutaffifin. Allah ya ce tsananin azaba, masifa ta tabbata ga masu tauye hakkokin jama'a. Al'imamu Malik ya ce tatfif ba ya tsaya ba ne akan mudu da skeli, ko mintuna kake ragewa a ƙa'idar aiki Ya ce ka shiga cikin wailul lil mutaffifin. Idan tsumbure kai a noma, ka shiga cikin wailun lil mutaffifin. Duk abin da aka tsara da kai bisa ka'ida, in awa 1 ne, in ka rage minti 1, ka shiga cikin wailul lil mutaffifin. Allazina idza talu ala nasi yastawfun. Allah ya ce su ne waɗanda in za su auna abun mutane, za a musu aiki, za su nemi abin da za su nema, yastawfun. Allah ya ce suna cika shi damdam. Wa idza kaluhum, amma in su da su aunar, aw wazanuhum, ko da su dora wa mutane askeli, wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Allah ce sai su tauye. Da yawa waɗannan masu awu da kake gani, da yawa mudun da zai je ya auno ya saro ba da shi yake auna mutane. Suna nan guda biyu. In shi zai je aunowa akwai mudu, idan shi zai aunar akwai mudu. Ai ƙur'ani ne faɗa. Idan shi yake da buƙata, lokacin da yake neman kujerarsa, duk ƙauyuka da local government da suke jihansa ba inda ba zai shiga ba. Idan bukatarsa ta biya kuma ba da su gan shi ba. Kaga lokacin da yake da buƙata zai nemi mudu cikakke, amma shi lokacin da ya samu ba zai cika musu mudu. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Allah ya ce wai masu yin hakan nan su suna zaton ba za a tada su ba ne. Tirkashi. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun li yawmin azim. Allah ya ce yanzu masu wannan mummunan halin a zaton su ba za a tada su a sake lale ba a wani babbar rana, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ran da mutane da su haɗu a gaban Allah ubangijin talikai. Allah ya ce suna jin ba da a sake ba. Wallahi man sadan ba kuɗin mutum ba, ba zagi ba, ba cin mutunci ba, ka kalle shi kawai ka mai dariya na walakanci. Na rantse da Allah sai an yi maganan wannan abun a ranar alkiyama. Dariya ka mishi dariya. Wallahi ba ka ci kuɗinsa ba, ba ka zub da jininsa ba, ba ka walakanta shi ba, ba ka aibata shi ko ka zage shi ba. Irin kallon nan kawai ku haɗa fuska ku kalle shi ku kuma yi dariya. Wallahi dariyan nan sai an tsayi da kai an cire mai haƙƙinsa na wannan dariyan walakanci da ka mishi. Wallahi sai an tsayi da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat indahu mazlimatun li akihi min irdihi aw shay'in. Balle ka zagi ubansa, balle ka mai sharri, balle ka jefe shi da wani abu, balle ka kai hannu jikinsa ko kan dukiyarsa. To haka ne. Duk wanda ya samu dama illa man rahimallah akan dukiyar al'umma, to shikenan. Shikenan. Ko man sarat al'umma bai ita ma da nata. Banda ba ƙauye, banda ba ƙauye, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wadda zai bari a mai harbi sau biyu a waje ɗaya. Kun gwada wannan ya muku, kun gwada wannan ya muku, kun gwada wannan ya muku, shikenan. Annabi ya ce la yudlagul mu'minu min hujirin marratai. Annabi ya ce ba asaran mu'mini sau biyu a rami ɗaya. Ai tun da kun zo da wadda bai yi ba, to sai ku canza lali. Yadda kaga yanzu muke zaunan nan, wallahi suna can suna ta shirin 2027. Kai ne kawai kake jira sai ranar kuri'a. A wata riwaya Annabi ce la yudlagul mu'minu min hujrin wahidin marratain. Allah ya ce ba mu'minin da za a sare shi sau biyu a rami ɗaya. Ka sa hannu abin ya harba, ka sake bari ya sake harba. Annabi ya ce a baka san me kake. Kuma iya abin da za ku taimaki kanku tun da dama ce da kuka samu a bisa wannan larura, wallahi waɗannan azzalumai kawai ku yi waje da su. Amma wallahi duk wanda ya ce wai idan sun hau kujera za ka yi zanga-zanga, Ai waɗannan mutane, na rantsi da Allah, in duk da ku kare, wallahi ba za su sauka kan kujerarsu ba. Kawai duk azzalimi, duk wanda ba damuwansa ku ba, kar ku ba shi dama. Iya maganar ne. Ce a'a, inda ƙasashen da aka ci gaba ne, wannan abin kunyan ai da yanzu ya kamata a ce ya sauka. Ai waɗannan mutane, ina gaya muku, wallahi ko da kanwar uwarsa aka kama shi, bare sauka kujeran ba. Wallahi bare sauka. Saboda haka duk wanda zai baka shawara wai ya ce maka mutanen nan zanga-zanga zai tuge su, wallahi ɓata lokacin da kake yi. Wallahi zanga-zanga ko ɗan majalisar jiha ba ku isa ku cire ba in dai yana ɗasawa. Baka ga yadda ƙasar take ba? Ko babba ne a ƙasar ya taɓa masu mulkin, da a taɓa shi, amma wallahi don ya taɓa constituency sa ya taɓa banza. Kai kana jin ba gwamna ba ko ɗan majalisa kun isa ku cire in dai yana ɗaurin gindi a wajensu? To kaga maganin aikar a fara, duk azzalimin da ya zo kawai ku yi waje da shi. Amma in kuna jira ne har sai tukunna ya hau kujeran, a to wanda ya zo da kuɗinsa ma ba ku iya kada shi ba, yanzu da kuɗinsa da mulkin ne da ku kada shi? Wanda ya zo bayi da mulki, kuɗinsa ne kawai a hannunsa ya hau kujeran, yanzu kuma yana da kuɗin da mulkin, ku ce za ku cire shi? Yanzu kwanan nan ba ku ga wata sanata da ta taɓa su sai da suka yi punishing ɗinta ba? Eh, wallahi inda constituency ta taɓa da ya sha. Amma da ta taɓa su, ita ma ta ji a jikinta. To idan tana wakiltar mutum miliyan 10 ne, wallahi miliyan 10 nan da ta cutar da su, in tana tare da waɗannan, wallahi ba abin da zai faru. To yanzu suna nan suna ta shiri na yadda za su tinkare ku, kuma fa iya shirin sun kawai mafi girma za su ba ku kuɗi. Iya maganan ke. Saboda ka duk wanda ya ce ma wai ka karɓi kuɗin su ka zaɓi wanda ya dace, a ina ne? A ina ne za ka karɓi kuɗin su ka zaɓi wanda ya dace? Yanzu kai akwai wanda zai baka mota ka je ka zaɓi wani? Ka gaya ma kanka gaskiya mana. Ai wannan kuɗin da suke baku wallahi kugiya ce. A jikinta ne kake ganin tana, a cikin kugiya ce. Kawai idan mutum bai dace ba, kawai ku yi waje da shi. Kuna tare da al'ummarku, kun san ciwon kanku, kuna da tunani mai kyau, ku yi makanku abin da ya dace. Saboda haka yanzu in mutum zai zo takara, baya ma wani ɗar, abin da yake ƙoƙarin tarawa kawai kuɗi. Abin da yake ƙoƙarin tarawa kawai kuɗi. Saboda in ya zo ya ba da kuɗi, to in kuma wannan irin siyasar ita ce, wallahi kun dinga zama a cikin wannan yanayi. Akwai wani ɗan siyasan da zai zo cikinku ya ce zai yi siyasa a rasa sanin wadda suka san rayuwarsa? Babu. In ɗan gari ne, har uwarsa an sani, har ubansa an sani. Yaya alaƙarsa da 'yan uwansa? Yaya alaƙarsa da abokan hulɗarsa? Me ya muku kafin ya hau kujerar? Wace tsiya zai muku bayan ya? Ɗan siyasa ne zai zo yana neman kujera, wani sanata ne, wani gwamna ne, da duk kujerar da za a nema. Zai zo ya yi launching Sharon Sharon kamar guda 20 ko 30 a raba. Kowa ya zo ya karɓi nashi. A zo da 406 406 a raba. A zo da a daidaita sahu, keke napep a raba. Mashina za a zo da kamar 300 a raba. Kai ka ɗauka sadaka fi sabilillahi ya bayar? Ka ɗauka wa'annan keke napep da ya raba waƙafi ya ma mamansa da babansa? Sannan ka ce kuma ba zai ɗebi kuɗin kayansa da ya baku ba? Ai kai kana ganin ana wannan rabon, wallahi ka san in kun kuskura ya hau, kai ka san ba sadaka fi sabilillahi ya bayar don ya je ya samu abun Allah ba. To haka ne, saboda haka mutane ku zan waye, iya wayonsu su takaitacce ne, shine da su baka kuɗi su saye ka, za su baka kuɗi ka musu abin da suke so, to ka nuna kawaye. In mota aka baka, motar za ta kai ya gama mulki kana hawa motar ne lafiyar ta garau? Ba zai yi ba. Man sagiri, yadda ba a sai da addini bayi da farashi, Haka 'yanci bayi da farashi. 'Yancinka bayi da farashi. Kar ka ɗauki wani gara ka ɗora a kanka. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban. Allah ya ce zuwa ga Madiyana mun tura musu ɗan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi, ya ce musu ya ku mutane na, ubudullah, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairu. Allah ce ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Kun ji abin da Annabi Shu'aibu ya faɗa? Kun ga yayi daidai da abin da Annabi Nuhu ya faɗa, yayi daidai da abin da Annabi Hudu da Annabi Saleh da sauran annabawan da muka ambata duka suke faɗa. Kira abu na farko, abu na farko shine hakkin Allah ya fita. Duk ran da kaga karatu ba da hakkin Allah aka fara ba, to an faro shi ne daga ƙasa zuwa sama, ba daga sama zuwa ƙasa. Hakkin Allah, babban abin da Allah ke buƙata a gunka shine ya ga ka allantar da shi, ka yadda shi ne Allah. Ta yaya kuma za ka tabbatar shi ne Allah? Shi ne zama shi kaɗai kake bautawa, baka haɗa shi da kowa ba. To nan kuma sai a zo kowa a bashi hakkinsa. Idan hakkinsa bai fita ba, komai bai fita ba. Wa haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Mafi girman hakkin Allah akan bayi shine bayi su bauta mai, kar su yi tarayya da shi da komai. Shi kuma yayi alfarma, yace wa haqqul ibadi alallah, hakkin bayi akan Allah ba wai sun cancanta bane, shi ya dora wa kansa da kansa. Allah yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a, yace ba zai yi azaba ma wadda bai haɗa shi da komai ba. Wannan shine abu na farko. Idan kana so ka tsira, kana so ka rabauta, maganar farko, maganar ware hakkin Allah ma Allah shi kaɗai. Kar ka yi tarayya da shi cikin kowane irin nau'i na bauta. Daga inda ka shigar da wani cikin hakkinsa, to ka ja rigimar da ba ta da ƙarshe. Ka ja rigimar wa kanka, rigimar da ba ta da ƙarshe. Daga inda ka shigar da wani cikin hakkin Allah, ka ja ma kanka rigimar da baka san ƙarshe. In Allah ya ma sutura, ka tuba, ka gyara kafin ka mutu, shikenan. Idan ka mutu a kai, ba shi ba kai har abada, har abada. Innahum in yasharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idan abadan, abadan, har abada. Allah ba shi ba kai in ka sake ka mutu akan shirka, in ka sake ka mutu akan kafirci. Saboda haka abu na farko shine a kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Laifukan kala biyu ne. Akwai laifin da ko ka mutu kana yi baka tuba ba, Allah zai iya tada kai ranar alkiyama ya ce na yafe maka. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Akwai laifin da ko mutuwa kai baka tuba ba, kana ƙarƙashin mashi'a ne ta Allah. In ya ga dama zai tada kai ya ce wani ga abin da kai ka tafi, na yafe maka. Amma in mutum ya mutu yana shirka, Allah fir ya ce ba zai yafe ba. Ya ce ba zai yafe ba. To shi yasa duk annabi idan ya zo da wannan yake farawa, domin rigimar a wajen take. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya afuwa, baya gafartawa idan aka yi tarayya da shi, amma yana gafarta abin da yake koma bayan shi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda yayi shirka ma Allah, Allah ya ce Allah ya haramta mai shiga aljanna. Ba wai ba zai shiga aljanna ba ne, Allah ya ce haramun ne ya shiga aljanna. To wannan shine abu na farko. Duk yadda za ka rayu, karka duk lakuce-lakucenka, ka kiyayi shiga haƙƙin Allah. Ka kiyayi shiga haƙƙin Allah. Ka kiyayi shiga haƙƙin Allah. Ya ce ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abun bauta da gaskiya koma bayansa. Sai ya ce qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Annabi Shu'aib ya ce hakika hujja bayyananna ta zo muku daga wajen Ubangijinku. Duk dalilin da zai tabbatar muku ni manzon Allah ne, Annabi Shu'aib ya ce ya bayyana gare ku. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Allah ya ce duk lokacin da za mu aika wani manzo, Allah ce sai mu aika shi daga cikin mutanensa. Wa ma arsalna min rasulin, Allah ce ba mu aika wani manzo daga cikin manzanninmu ba kakaf, illa bi lisani qaumihi, face da harshen mutanensa. Ai su sun san waye shi. Yace to dukkan dalili da zai tabbatar muku aike na daga Allah yake, yace ya tabbata gare ku. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hujja bayyananna ta zo muku daga wajen Ubangijinku. Fa awful kaila wal mizan, ku cika mudu, ku cika sikeli. Wala tabkasu nasa ashiya'ahum, kar ku tauye wa mutane kayansu, kar ku tauye wa mutane dukiyarsu. Malam, ka kiyayi maganar hakkin mutane. Yadda muka ambata, duk laifin da bawa zai je gaban Allah da shi, in ba shirka bane, yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani akan hisaban yasira. Bawa ne Allah zai kira shi, ya tsaye da shi, a buɗe mai littafinsa. Allah ya ce mishi kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Zai ce Allah nayi. Kuma gashi waje kaza ka zo ka sake kaza, kayi kaza, kayi kaza. Zai ce Allah nayi. Duka an nuna mai laifukan, ya ce ma Ubangiji nayi. Allah ya ce to ce ka tafi. A duniya na suturta ka. Zai ce anan ma ba wanda zai san me ka. Amma idan hakkin wani ka tafi da shi, sai an farki. Annabi ya ce kuma ko ɗan aljanna da ɗan aljanna ne, kafin su shiga aljanna sai an ware. Tare kuka yi aikin, tare kuka yi komai, amma wani lokaci an zo da a yi abin kun ɗan yi gulmansa. To yanzu kai ka shiga aljanna, shi ma ɗan aljanna, kafin ka sa ƙafa a aljanna za a ce to abin da ya faru nan a ware, amma ba wadda zai sa ƙafa a aljanna da hakkin wani a kansa. Saboda ka kiyaye hakkin mutane. Da kai kafinta ne, an baka aiki, ka je ka yi overbill estimate ko? Yawa, ka je ka kawo estimate ka ƙara, wayarin ne ka ƙara, gini ne ka ƙara, gyaran mota ne ko mashin ka ƙara. Duk wannan abun da ka ƙara da ka fito da shi, wallahi da ka fito da shi. Kuma fitarwa mafi haɗari, fitarwa mafi cutarwa, domin da salloli da a biya shi da azumin muka. Haka annabi ya ce idan mutum na da aikin alkhairi a ɗauka, Za ka sallolin da ka tsaya ka yi su tsakaninka da Allah, waɗannan za a cire mawani canjinsa da ka riƙe. Haka ne. Al-muflis, annabi ya ce masabai, a tadaruna manil muflis ko mal muflis? Annabi ya ce, kun san waye muflis? Asararre, tambaɗaɗɗe, fallashishe, wadda ya rasa komai a rayuwa. Ƙalu, suka ce, al-muflis fina man la dirham lahu wala mata. Suka ce muflis shine wadda bayi da dirhami, ma'ana ba kuɗi ba kayan kuɗi. Kada sai ya ce, innal muflisa min ummati, muflis a al'ummata, matsiyaci a al'ummata, man ya'ti yawmal qiyamati bi salati, zai zo ranar alkiyama da salloli masu kyau, wa siyamin, azumi mai kyau, da kaza da kaza da kaza, wa ya'ti qad shatama hada. Annabi ya ce amma zai iso filin alkiyama ya zagi wannan, wa qadhafa hadha, yayi sharri ma wannan, wa akala mala hadha, ya ci kuɗin wannan, wa safaka dama hadha, ya zubda jinin wannan. Fa yuta hadha min hasanati. Annabi ce to sai a ɗiba daga kyawawan ayyukansa a ba mu. Za a ƙirga adadin gulmansa da abubuwan da kai na cutarwa a kan shi. Ba akwai Suratut Taghabun a Qur'ani ba? Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, sai ce zalika yawmut tagabun.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Algabnu shine dukan hanci. Sallolinka ne za a yi gwanjonsu a rana, azuminka ne za a yi gwanjonsu. Idan aka zo biyan 5,000 da kai zalunci, idan ka ga yadda za a dinga lodan salloli da azumi sosai, saboda mai an yi gwanjonsu don farashinsu ya faɗi. Kaɗa musu ƙararrawa da to ka kiyaye haƙƙin jama'a. Ka kiyaye haƙƙin jama'a. Ka kiyaye haƙƙin jama'a. Duk abin da ka san haƙƙi ne, kafin ka kwanta dama, ka yi ƙoƙari ka samar ma kanka mafita. Amma wallahi ba zai tafi a banza ba. Ba fa wanda ka zalunce shi ba, inda dukiyar mutum za ta faɗi a ƙasa ka tsinta, kaga ba kai ka yanke aljihunsa ba, tsinta kai kuma baka bi ƙa'idar shari'a baka kashe kuɗin, wallahi sai ka biya. Balle wadda ka shirya dabara ka cuce shi, bare wadda ka shirya musamman ka cuce shi. Bashi fa, bashi ba zalunci ba, bashi yana hana kwanciyar kabari. Bashi yana hana kwanciyar kabari. Ba wai cutansa kai ba, a'a, da ka biya, da ka biya. Annabi ya ce duk wanda ya mutu a da bashi, ɗaure shi ake a kabari sai an biya tukuna a kunce shi. To ka san har yau kuma wayewan mutanenmu bashi suke tambaya. Wato idan kai macuci ne, ka sani ko 'ya'yanka za su tambayi wa yake bin ka bashi ne, ba za su ce waye babanmu ya cuce shi ba. Har yanzu mutanenmu iya abin da ake nema, waye waye yake bin mutum bashi. Wala tabkasu nasa ashiya'ahum, kar ku tauye wa mutane kayansu, dukiyoyinsu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar kuma ku yi barna a bayan ƙasa bayan gyara ta. Tunda Allah ya saukar da shari'a, ai an kawo gyara bayan ƙasa. Bayan kuma ga dokokin Allah, kaza ga yadda za a yi, kaza ga yadda za a yi, kaza ga yadda za a yi, ka sake kawo barna a bayan wannan, Allah ce kar ku yi haka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Yace wannan shine mafi alkhairi gare ku in kun kasance mu'mini. So da kar ka taba tsammanin akwai wani abin burgewa cikin shiga hakkin mutane. Kar ka ɗauka akwai wani abin burgewa cikin shiga hakkin mutane. Duk waɗannan abubuwa, duk waɗannan abubuwa, ka tashi tsaye, ka tashi tsaye ka yi, ka samar ma kanka mafita. To matsalar mutanen mu shine yanzu fa ba wai yana tunanin abin da ya yi a baya ba ne, yanzu ma bai bar shirya waɗannan abubuwan. Cutan nan, ka cuci wannan, ka danne wannan, tun kana secondary school kake yi.
Wai yanzu maimakon mutum ya tashi ya ga waɗancan rigingimu yaya za a yi ya ware, har yanzu kuma yana ƙarawa. Kuma ba abin da zai maka, ba abin da zai maka. Duk abin da kaga ka samu nan, haka da ka tsallake ka tafi kabari. Kuma ba da ka gane duniya ba komai bace, wallahi sai ran da aka saka a kabari. Sai ran da aka saka a kabari. Wala taqudu bi kulli sirat. Kar ku dinga zama a kowace hanya, tu'iduna, kuna barazana wa mutane. Haka suke yi, kamar yadda za a zo a taru a ce a zo a haɗu a yi karatu da sauransu. To duk inda ake kullowa suna zuwa. Kana zuwa ce na raka kun Shu'aibu. Wallahi in muka ji ka taka wajen, za ka ga abin da zai. To dama mala'u ne, za mu ji martaninsu. Su ne masu ba da appointment, su ne masu ɗaukan aikin, su ne masu yanka kasuwa in an yi shaguna, su ne masu rabawa. A ce maka in muka ji muka ganka abun. Shine wala taqudu bi kulli siratin tu'idun. Kar ku dinga zama akan hanyoyin wucewan mutane kuna musu barazana akan kar su bi Allah, kar su bi Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Waɗansu malamai suka ce ku daina zama kuna musu fashi, kuna musu ɓaci. Wata sudduna an sabilillah, kuna masu kange hanyar Allah, kuna masu kange bayin Allah ga barin hanyar Allah. Man amana bihi, wanda ya yi imani da shi. Ma'ana kuna kange bayin Allah waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Shu'aib daga hanyar Allah. Allah ce ku daina yin haka. Ka san wani shi saddu ne. Eh, saddu ne. Me zai faɗa? Yaya za a yi abin da ake yin ya ga babu abu? Duk waɗannan abubuwa da ka gani, kai idan an ce za a yi karatu kana haba-haba, wani tun bayan la'asar ya zo ya zauna, wallahi waɗansu wokin suke su ga an daina. Iya faɗi tashinsu su ga yaya za a yi wannan abun a hana shi. To haka ne. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Wallahu khairul makirin. To Allah ya ce musu ku daina. Gwagwarmayar fa dama tuntuni haka ake yin ta. Yanzu kun ga duk wannan ai maganganun Annabi Shu'aibu ne. To za mu zo ku ji martanin su. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce, wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwajan. Kuna neman ku ga hanyar Allah a bauɗe. A bauɗe. Wa'azi ne, to wa'azin so suke a dinga yi irin yadda suke so. Yadda suke so haka suke so a yi wa'azi. Kuma yana daga cikin ƙauyancin mutane masu irin wannan tunanin. Wato shi wa'azin nan kai sai ka ga kamar da kai ake yi, wallahi mai wa'azin ma wa'azin yana taɓa shi. Aran ma haka ne ko ba haka? Eh, wani lokaci in ana karatu shi mai karatu ma matsewa kawai yake. Wallahi ƙarya ne ka buɗe Alƙur'ani ka karanta ka ce wai mutane ne kaɗai. Baka ji Allah sai ya ce ma annabi, ya ayyuhan nabiyyu lima kaza? Afallahu anka, sai ya ce mishi lima adinta lahu, lima tuharrimu ma ahallallahu laka. To haka ne, matsewa kawai ake, kowa ya tashi abunsa. Kai dai in ta shafe ka, ka gyara. Shi kuma wanda ya yi karatun in ya yi ne don kai ɗin, ai da kai da shi Allahn ku ɗaya. Manzo ma za a tsare shi akan wa'azi balle malami. Manzo ma za a tsare shi akan wa'azin da ya yi balle malami.
Allahu akbar.
Sannan wa'azi mafi tsada a rayuwa shine ka dinga jin wa'azin da yake taɓa irin munanan ayyukanka. Kar ya zama wa'azi na maka daɗi ne in ya shafi wasu. A'a, wato ka makale ma wa'azi in yana taɓa ka. To haka ne. In ya ce ai habaici ake mishi, Don an maka habaicin ba ya ka gyara ba? Shi wanda ya yi habaicin ba shi da Allah ba? Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wazkuru iz kuntum qalilan. Ya ce ku tuna kuna ‘yan kaɗan. Annabi Shu'aibu na tunasar da mutanensa ni'imar da Allah ya musu. Wazkuru, ya ce ku tuna, iz kuntum qalilan, kuna ‘yan kaɗan, kowa zai iya taka ku ya walakanta ku, fa katharakum, Allah ya yawaitar da ku ya ba ku dama.
Allahu akbar.
Wataƙil da kai yaron gidan wani, zai aike ka ne ka je ka siyo abinci ko kai cefa ne ka kai mishi gida. Wataƙil kai da yaron motan wani ne. Wataƙil da ƙwadago kake zuwa gonan wani ko aiki kake zuwa ƙarƙashin wani. Yau Allah ya baka dama, duk kafi ƙarfin waɗannan. Allah ya ce to ka tuna abin da aka maka. Allah ya ce wanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Allah ya ce ka duba yaya ƙarshen maɓarnata ya ƙare. Duk inda aka ce mutum maɓarnaci ne, duk inda aka ce mutum maɓarnaci ne ko mutane maɓarnata ne, Allah ya ce ka ga yaya ƙarshen su ke ƙarewa. Dalilin da yasa kenan aka kawo mana mutanen Annabi Nuhu, ga abin da suka yi, ga ƙarshen su. Mutanen Annabi Hudu, ga abin da suka yi, ga ƙarshen su. To duk kissar da muka zo kanta zaka ji yadda ƙarshen al'amari yake ƙarewa. Wadda kuma suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, su ma da ka ga yadda ƙarshen su zai ƙare. To sai Allah ya ce
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi. Annabi Shu'aib ya ce idan wani ɓangare naku, waɗansu jama'a daga cikin ku sun yi imani da abin da na zo da shi, wa ta'ifatun lam yu'minu, sannan wani ɓangare ba su yi imani ba. Dama ai haka abin yake. Wani ya tsane ka, wani yana son ka. Ya ce musu wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi. Annabi Shu'aib ya ce musu idan wani yanki daga cikin ku sun yi imani da abin da na zo da shi, wa ta'ifatun lam yu'minu, wani ɓangare kuma ba su yi imani ba, fasbiru, ya ce ku yi haƙuri, hatta ya hukuma Allahu bainana, har Allah ya hukunci tsakanin.
Allahu akbar.
Ai haka ne masara a je tafiya, Allah zai yi hukunci. Amma dai ka sani addinin Allah ba yadda za a yi wani ya iya kawar da shi a bayan ƙasa. Na ba wadda ya isa ya kawar da shi a bayan ƙasa. Annabi Shu'aib ya ce fasbiru, ku yi haƙuri, mu ci gaba da tafiya akan imani, mu ci gaba da tafiya akan kyawawan ayyuka, su ma su ci gaba da tafiya akan kafirci da munanan ayyuka da zaluntan bayin Allah, hatta ya hukuma Allah bainana, har Allah ya yi hukunci tsakaninmu, wa huwa khairul hakimin. Allah kuma shine mafi alkhairin mai hukunci. Hakimai hakimai, Allah ce shine mafi alkhairin hakimi. Shine mafi duk wani wanda za a kawo hukunci yayi hukunci, Allah shine mafi alkhairi. Domin shi wanda zai hukunci a anguwanku ko a garinku akwai abin da zai iya buya mishi, Allah kuma ba abin da zai buya mishi. To jama'a, sai mu kwana, sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Amin. Amin.